Wani abu da ya fara bayyana alfanun cire wannan tallafin man fetur shine yadda aka samu saukowar farashin man jirgin sama, har ta kai ga kamfanonin jiragen sama a Najeriya na ƙoƙarin rage farashin hawa jirgin sama. Bayanan da DW Hausa ta tattara sun ce litan man jirgin sama ta koma 650, saɓanin 800 da ake siyarwa a baya. Dr. Ahmad Adamu, masanin harkokin man fetur a Jami'ar Nile da ke Abuja, ya yi ƙarin haske game da batun saukowar man jirgin saman.
Man jirgin sama da kuma shi man fetur wasu abubuwa ne daban-daban. Duk da cewa asalinsu daga ɗanyen man fetur ne, amma kasuwanninsu daban-daban ne. Don ita kasuwar shi man fetur na jirgin sama, tuntuni ma aka cire mishi tallafi, babu tallafi a cikin shi. So shi kuma man fetur da ake amfani da shi a cikin mota yanzu ne aka cire mishi tallafi. So kasuwanninsu da wanda suke sayan su daban-daban ne, da wanda suke kawo su suma daban-daban ne. So wacce kasuwan abin da ke faruwa ba dole ba ne shafi wannan kasuwa. Amma za mu iya la'akari da shi yanzu shi man fetur na jirgin sama Jet A1 kenan. To shi abin da za a iya cewa ya kawo faɗuwar farashin shi abubuwa ne kamar haka. Na farko akwai idan yawan samar da shi ya fi buƙatuwan shi, sai kaga farashi zai yi ƙasa saboda kowa so yake sai da man shi na jirgin sama.
To kowane lokaci ake kyautata zaton za a ji farashin kuɗin hawa jirgin ya sauko? Nuruddin Aliyu, mataimakin janar manaja na Azman Air, ya ce tunda an samu sauƙin farashin man jirgin saman, yana yi wa kwastomominsa albishirin cewa nan ba da jimawa ba farashin hawa jirgin zai sauko.
An samu sauƙi, man jirgi ya ɗan sauka daga ƙololuwa da ya kai na 900, yanzu ana sai da shi 720 a nan Kano. To amma kamar yadda na faɗa, shi abu biyu ne suke determining ɗin harkar tiket ɗin jirgi, da mai da dala. To abin da ake fata, idan Allah ya taimake mu mai ya ci gaba da sauka, ita ma dala Allah ya taimake mu ta sauko ta kusan dawo inda take a da. Kuma batun kuɗin farashin jirgi, babu wani abin nan ƙungiya da za ta ce ga farashin da za ka saka, a'a, za ka saka ne, an bar kasuwar ne a buɗe, competitive market ce.
Masu azancin magana na cewa daidan wani karkacen wani. Duk da turka-turkar da ake ciki a Najeriya game da cire tallafin man fetur, sai dai babu shakku masu shiga jiragen sama za su yi matuƙar murna da sauƙin da aka samu a farashin man jirgin, domin za a sauƙaƙa musu tsadar da ake ganin tafiya a jirgin saman ta yi. Sai dai da yawan 'yan Najeriya na ganin bai kamata a kalli sauƙin farashin man jirgin a matsayin alfanu ba, domin tun bayan da shugaba Tinubu ya ayyana cire tallafin man fetur aka jefa su cikin matsananciyar rayuwa, gashi kuma su ba za su iya hawa jirgin saman ba.
Wannan bai ba mu ba shi ya dame mu ba. Dama iya su isu su suke amfana da wannan. Kamata ya ce mu farashin man fetur da ya tashi, ya tashin doron zaɓe, shi ya kamata a ce an sauko mana da shi, ba farashin man jirgin sama ba.
To ni dai a gani na dan farashin man jirgi ya sauka, kamar kin ga bai shafi sauran talakawa, saboda masu hawa jirgi ba su da yawa, masu hawa mota da babura da kekuna su suka fi yawa a wannan lokaci. Mu ba buƙatar mu man jirgi ya sauko ba, buƙatar mu man fetur ya sauko.
Mu jirgi muke hawa, baya ka shekara ma baka jirgi ya wuce ma. To wani fannin man jirgi muke buƙata. Ga mai nan Alaji, a sako mana man fetur nan, tafiyan ₦50 sai ka ji an ce ma 150. Ya za ka yi in baka iya training ba? Mun yi training mun gaji, a sako mana da man fetur. Ina ruwanmu da man jirgi? Man jirgi muke buƙata.
Magana na gaskiya, talaka baya fiye hawan jirgin sama ba, kuma babu mamora ta ɓangaren talaka.
To sai dai kuma mutanen da kan yi zirga-zirga a jiragen sama na maraba da sauƙin da janye tallafin man fetur ɗin ke shirin kawo musu, kamar yadda wasu daga cikin suka shaida wa DCL.
Masu kamfanonuwan jiragen, Allah ba su ikon sassauta mana mu kwastomominsu, saboda maganan gaskiya yanayi da muke ciki a wannan ƙasa, mafi yawa mutane idan an ce farashin abu ya tashi, to fa in ya tashi ya tashi kenan. Ko da an samu rangwame, an samu sassauci akan kayan masarufin, to fa ba zai sauka ba.
Sauƙi ne ba sauƙi ba, domin babu sauƙi mafi jin daɗi irin ka samu sauƙin abu kuma ka samu biyan buƙata. Amma kuma a wasu lokutan koda da sauƙin kuma akwai rashin biyan buƙata da samun yadda ake so.
Wasu dai na ganin rage kuɗin jirgin ba shi ya kamata ba, duba da yadda farashin kuɗin mota da na kayan masarufi waɗanda talaka ke da alaƙa da su kai tsaye suka yi tashin goron zabi. DW Hausa, Hafsat Abdullahi Ɗanladi.